Kallo kada ya faɗo akan mutane. Shi kenan fa aqamahu Hadir biyadihi. Hadir da ganin wannan katanga da zuwa sai kama katanga yana shafawa, shi kenan sai miƙe. Kamar an je an ɗibo ƙasa ne aka zo aka rushe aka sake gina wajen kuma. Sai kyau ya tsaya sosai fiye da sauran, fiye da ainihin wato sauran inda ba a gyara ba. Mai Musa ya ce masa?
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Sai ya ce masa laushi ta da ka so wannan aiki da ka musu latta kafta alaihi ajra, da sai da ka karɓi lada akai. Domin mun zo gari na fa ko ruwa sun hana mu sha. Gairin wannan aiki da ka musu in kuɗi za su bayar nawa za su bayar a nan. Kaga da ka so wannan da ka karɓi wani dan lada, wani lada ma akai. Ina gani kawan ba tambaya wanda ya sai ce to na ganka tambaya ce wannan. Me ya ce masa?
قال هذا فراق بيني وبينك.
Sai ya ce to wannan shine lokacin rabuwa kuma tsakanina da kai, za mu rabu yanzu kan kai tambaya ta uku shikenan rabuwa ta su. Me ya ce masa?
سأنبئك بتأويل ما لم تستطيع عليه صبرا.
Sai ya ce masa sa'u nabi uku da sau zan baka labari bi tawili da fassaran ma lam tastati alaihi sabara, irin abin da ka kasa haƙuri akan shi ɗin nan zan baka fassaran shi kuma yanzu. Abubuwan da ka kasa haƙuri akan su ɗin nan ka tambayen ɗin nan to zan baka fassaran su, zan ga maka cewa abin da yasa na yi kaza kaza ne, abin da yasa na yi kaza kaza ne. Me ya ce masa?
أما السفينة فكان لمساكين.
Yace to kaga wancan jirgi da na fasa ɗin nan in baka manta ba? Yace to jirgin nan fa kanat li masakin, jirgi ne na waɗansu talakawa su 10, ubansu ya mutu, marayu ne. Shikenan wannan kuɗin sai suka tara sai suka sayi jirgi sai suna safara da shi. Me ya faru?
فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Sai ya ce ya maluna filbari suna safara da wannan jirgi a baki a filbarin cikin kogi domin samu abinci, kuma sun samu kuɗi a je a raba kuma kowa a bashi rabon shi. Ta haka suke samun abinci da su da iyalansu da menene nasu. Fa'aratun to ni sai na niyya ana aibanta wannan jirgi, wato in sa aibu a cikin wannan jirgi, shi yasa na fasa, wato shi na fasa wannan jirgin nan. Me yasa na fasa?
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Sai ya ce wa kana wara'ahum malikun, wara'a na ɗaukan gaba ko baya, sai ya ce a gaban su wato akwai wani basaraki azzalumi ya kudu kullu safinatin gasba, duk wani jirgi da ya samu mai lafiya irin wannan yana ƙwace shi. Su kuma ba su labari ba su sani ba, kuma inda za su je ɗin nan nan ake abin din, su kansu ba su sani ba. Da mun sani ko wannan za su samu da ba su je ba. Saboda haka ne in fasa wannan jirgi, amma da an zo an ga jirgi da faci, kuna zuwa garin sace ku zo nan, dama da za a tarbe ku akan ruwa a sauke ku dole, sai a caji jirgin, in an ga faci sai a ce ku tafi, in ba faci shi sai a ƙwace, ya zama na sarki, ya zama na fada. To haka suke yi. Shikenan suna tafiya kuwa sai aka zo aka tare su, ana dubawa sai kai ga fashi a cikin jirgi, ku tafi ku tafi. Na'am.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين.
To kun ga san da yake gaya Musa wannan labari, kun ga yadda, kun ga kalli yadda ya shiru. Eh? Kun ga wato ina mamaki, sai abin haka ne? Wa amal gulamu sai ce to wannan dan yaro da na kashe shi, fa kana abuwahu mu'minain, iyayensa an ce abuwahu wato ubanninsa, kullum ana rinjayar da uba a larabci a ce abuwahu, in wajen Hausa na ce uwayensa. Fa kana abuwahu wato ubanninsa, wato uwansa da ubansa, mu'minaini, mu'minai ne na ƙwarai, sun yi imani da Allah, sun yi imani da Allah. Me ya faru?
فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
To wannan yaro Allah ya shi kafiri ne, zai tashi yana kafiri, kuma Allah ya sa wa iyayen son sa, saboda son sa in ya tashi ya girma wato zai riddar da su, zai sa su kafirce. Allah kuma bai ne su kafirce ba, don haka Allah ya sa, don haka wato na kashe wannan yaro. Amma wannan kashe wannan yaro da na yi, wato na kashe shi ne domin Allah ya canza musu wani.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Sai ce wa amal gulama, amma shi wannan yaro fa kana abuwahu, iyayensa guda biyu sun kasance mu'mine ne, mu'mine ne. Faka shi na sai muka ji tsoron ayi riƙa umma guyana wa kufra, wato kai zo riddar da su kenan. Wato bayan sun, wato Allah ya san cewa yaron kafiri ne kuma iyayen mu'mine ne, in ya girma saboda soyayya da suke masa zai sa su kafirta gaba ɗaya, domin duk abin da yake su yi za su yi, kuma kaga wato zai sa su kafirta. To in suka kafirta kuma Allah bai ne su kafirtan ba. Saboda haka faradna sai muka yi nufi inji Allah an yubdilahuma rabbuhuma, ubangijin su canza musu khairan minhu zakata, wanda yafi wannan yaro tsarki, wa aqrabu kuma wanda yafi shi kuma tausayin iyaye. An ce wannan yaro, an ce bayan an kashe wannan yaro, wato waɗannan mutane da uwa da uban, wato sun haifi wata yarinya, sun haifi wata yarinya. Wannan matan din ta yi aure sai ta haifi annabi. Kaga wato, abin nan, fa abdala kuma sai Allah ya canza musu ta'ala, wato madaukakin sarki, jariyatun ya canza musu da wata yarinya, tazawwajat nabiyyan, sai ta auri wani annabi. Ina masu cewa sun yaya mata, kuma ga wancan ɗa namiji ne amma kafiri ne. To gashi Allah ya canza musu kuma da wata ƴa mace, tazawwajat nabiyyan, ta auri annabi, fa waladat nabiyyan, ta kuma haifi annabi. Fahadallahu bihi ummatan, Allah ya shaida al'umma game da wannan. Na'am.
وأما الجدار فكان غلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Sai ce wa amma jidaru, amma wannan abin nan ga abin nan katanga da na gyara shi din na miƙe shi, fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, wato na waɗansu yara, waɗansu samari ne marayu a cikin gari, a cikin birni. Kun ga da farko sai aka ce fantalaka hatta idza rakiba ahla qaryatin istata'a ma ahlaka.
حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها.
Kun ga da farko sai aka ce garin ƙauye, domin alƙarya ƙauye wanda bai kai birni ba. Saboda da farkon kisan sai aka ce fantalaka hatta idza ataya ahla qaryatin, ko har sai da suka zo wa mutanen wani alƙarya, sai aka ce ƙauye. Me yasa? Saboda sun yi hali irin na mutanen ƙauye, sun yi hali irin na mutanen da ba su da addinin ƙwarai. Baƙo ya zo a masa wulakanci, abin da za sauke shi babu, abincin za ba shi babu, ruwa da za ba shi babu. To kaga sun yi hali mai kyau. Kun ga da farko shi sai aka ce ƙauye, amma saboda samun waɗansu bayin Allah na ƙwarai sai garin kuma sai ya zama birni. A sai gari na zama garin kirki saboda samun mutanen kirki a ciki, a sai gari na zama garin banza saboda samun mutanen banza a ciki. Kaga albarkan waɗannan yara guda biyu sai Allah ya canza sunan garin kuma sai ya ce wa abin nan wa ammal gula wa ammal jidaru fa kanat limasaki ligulamaini yatimaini fil Madinati. Wannan katanga da na gyara shi ɗin nan, wato katangan na waɗansu ƴan samari ne guda biyu kuma marayu ne a cikin wannan birnin, wato Antakiya kenan. Na'am.
وكان تحته كنز لهما.
Wato wa kana tata a gindin, wato a ƙarƙashin wannan katangan nan kanzun lakuma akwai wani taska na arziki wanda ubansu ya binne musu a ciki.
وكان أبوهما صالحا.
Ubansu kuma bawan Allah ne na kware, mai addinin kware ne, da ya ga ya kusan mutuwa, ya gashi Allah ya bashi arziki, ya bashi dukiya, abin da yayi shikenan sai ya roki Allah ya ce Ubangiji, wannan dukiya zan binne shi a ƙasa wa ƴaƴana, Allah an karaya su ka kawo sanadiya na alkhairi wanda zai gwada musu cewa wannan dukiyan ubansu ne, domin in na mutu na bari zan bari a hannun mutane su ci, ƴaƴana su tashi ba su da komai. Ya amince da Allah, ya yarda da Allah, shikenan sai ya tone kawai sai ya binne, sai ya dawo ya zaman sa. To shikenan inda garuna ya yanke zai faɗi ɗin nan wajen dukiyan yake, da wannan katanga ya faɗi sai ga dukiya a fili sai a kwashe. Da zuwan Hadir shikenan sai ya gyara wannan katanga. Shine yake bashi labari akan gyara katangan da yake zargin sa da farko, yake cewa wa amma jidaru, amma wannan katanga fa kana li gulamai, na waɗansu samari ne yatimani, wato marayu, fil Madinati, a cikin wato ainihin wato Madina din, wato wannan garin kenan. Sumiyat qaryatan awalan, wato an ce mata alƙarya da farko saboda rashin kyautawa mutanenta. Aka ce kuma Madina huna li ta'zimil gulamai, saboda girman waɗannan samari guda biyu. Ismu ahaduhuma, sunan ɗayan su Asramu, wal akharu Sarim, ɗayan sunansa Sarim, ɗayan Asramu, ɗayan kuma Sarim. Wa kana tatuhu, wato a ƙarƙashin wannan katanga kanzun lakuma malum madfunun min zahabin wa fidda, akwai dukiya binninniya na dinari da azurfa a ƙarƙashin wannan katanga. Wa kana abuhuma salihan. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kana ilman, wato ba dukiya ba ne a sai, inji Abdullahi ibn Abbas wanda manzo Allah shi masa tafintan Alqur'ani, sai ya ce ilman, ilmi ne a binne a kasan katanga, wato littattafai ne na addini na shari'a wanda an suka tayi suka tsare suka riƙe littafin zai shirye da su akan hanyar Allah. Sai sufin a cikin takardu madfuna, sai ya binne shi cikin akwati, ya binne cikin, ya sa cikin akwati, ya binne cikin kasa da ba zai lalace ba. Wa kana abuhuma salihan, ubansu ya zanna ƙwarai ne. Fa hafaznahu, sai muka tsare uban fi anfusihima wa malihima, muka tsare ainihin wato dukiyarsu, muka tsare ainihin wato wannan ajiyar ubansu yayi kenan. Fa arada rabbuka ko?
فأراد ربك أن يبلغا أشدهما.
Ubangijinka yana nufin wato an yabluga ashudahuma, su kai ga ƙarfin su, sai sun isa ga ƙarfin su tukun, sannan Allah ya kawo dukiyarsu ya ba su.
ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
In suka kai ƙarfin su kuma sakar ya sai su fitar da kansa kuma wannan taska nasu rahmatan min rabbik, wannan wata rahama ce daga wajen Ubangijinka kuma.
وما فعلته عن أمري.
To ina gaya masa waɗannan gaba ɗaya, ya gaya masa dalilin da yasa ya fasa jirgi, da abin da yasa ya kashe yaro, da abin da yasa ya gyara wannan katanga. Yana gamawa sai ya ce masa wa ma fa'altuhu an amri, waɗannan abubuwa duka ba na aikata shi da raɗin kaina ba ne, Allah ya ce in yi. Wannan ina gwada cewa menene? Annabi ne. Bayan annabi ne kuma rasul ne, ko domin har ya gaya wani. Na'am.
ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sai ya ce wannan shine fassaran irin abin da ka kasa haƙuri a kai. Yana gaya masa wannan magana sai ya bata, sai neme shi ya rasa, sama yayi kasa yayi bai sake ganin shi ba. Na'am.
ويسألونك عن ذي القرنين.
To bayan wannan kisa na Annabi Musa kuma an gama da ita. Wa ba da kisatu Musa wal abdu salih, bayan an ba da kisa Annabi Musa da Hadir, Zakara qissatu Dhulqarnain, sai Allah ya kawo kissan wani mai mulki wanda Allah ya bashi mulki, wato sai ya amfani da mulkin sa nan wajen gina addinin Allah, wajen taimakon talakawa, wajen ganin cewa talakawa sun zauna lafiya. Duk abin da zai damu talakawa yana damunsa. Farin cikinsa da murnarsa da zaman shi lafiya, ya ga talakawansa suna zaune lafiya, suna ci gaba da addinin su, ba abin da ya dame su. Ana kiran wannan sarki Dhulqarnain. Allah ya bashi mulki, ya mallaka masa duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Ba a taɓa samun wani basarake mai mulki wanda Allah ya mallaka masa mulkin gabas da yamma, kudu da arewa ba sai Dhulqarnain, sai ainihin wato Annabi Sulaiman ko?
Akwai kafirai biyu.
Eh, dama mu ne biyu ne, kafirai biyu. Cikin kafirai kuma an ce akwai abin nan Shaddad bin Ad, akwai Buktu Nasar. To waɗannan su suka mallaki duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Shi Zulkarnain Allah ya hore masa duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Sai kuma Allah ya bashi hanyoyin saduwa da bayan Allah da ke cikin duniya. Bari mu ji yadda abin yake ya faru. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, Yahud sun san irin waɗannan abubuwa cikin Attaura, sun san cewa annabi gaskiya ne. Kamin ya zo Allah ya ba da bishara cikin Attaura cewa wani annabi zai bayyana cikin ƙasar Larabawa, sunansa Ahmadu, kabilan kaza ne, kuma nasabansa kaza ne, dan wane ne. Da annabi ya sai suka ki, saboda hasada, suna ganin abin kamar zai fito daga wajensu, bai fito daga wajensu ba. To sai su je su faɗa wa jahilai cewa ku je ku tambaye shi mana in dai shi annabi ne, ai an taɓa yin wani mai mulki da sunan shi Dhulqarnain, kun ji kun ji kun ji kun ji yadda ya rayu, ku je ku tambaye shi, in ya sani ya gaya muku, ai shi annabi ne. Shi kenan sai aka zo aka same shi, ya Rasulullah, wai da an taɓa samun wani mai mulki wanda ya mallaki duniya gabas da yamma, kudu da arewa, sunansa Dhulqarnain, ya labarinsa yake ne? Shine suke tambayansa. Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayanka al-yahud, wato su Yahudawa, an Dhulqarnain, wato ga ainihin wato Dhulqarnain. Ismuhu, sunansa al-Askandar al-Akbar, sunansa kenan. Walam yakun nabiyyan, shi kan ba annabi ba ne ko? Wato abin da yake wato hujja qat'iyya kansa annahu abdun salih, shi bawa ne na ƙwarai. Wasu kuma suna cewa a annabi ne, ma ji shin annabi ne ko ba annabi ba, abin da ke gaba ya sanar da mu. Me ya faru?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
To da suka tambaye shi wannan, kul, in suka tambaye ka, wato ka ce sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sanu zan karanta muku wani qur'ani, zan karanta muku wato labari game da rayuwar wannan bawan Allah. In suka suna tambayan ka akan Dhulqarnain, wato suna tambayan manzon Allah kenan, sai ga Jibril kuma ya zo da wahayi. Sai Allah ya ce suna tambayan ka game da Dhulqarnain, ka ga musu cewa sunansa Al-Askandar Al-Akbar ne, kuma zaka ba su labarin wannan dan taliki. Na'am.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Shi kenan sai ci gaba da ba su labari, sai ya ce inna makkanna lahu fil ardi, Allah ya ce hakika mu ne muka baiwa wannan bawan Allah mulki a bayan kasa, bi tashili sayri fiha, muka hore masa tafiya a bayan kasa. Wato sai Allah in ya tashi tafiya sai Allah ya takura masa kasa, sai ya nade masa kasa. Akwai masu cewa wai wani suna nade daji ko? Ƙarya ne, kafirai ne, ba wani mai nade daji, shine kawai Allah ya hore masa wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai taso daga Madina ya zo Makka, ya zo umra ko ya zo aikin haji, don manzon Allah sai da ya fara yin umra tukun sannan ya zo ya haji sau ɗaya. A ƙasa yake zuwa sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa tara ɗaure masa daji ba. Ba wani wanda aka taɓa ɗaure, ba wani wanda Allah ya takura masa ƙasa a irin wannan hali sai Dhulqarnain. Saboda haka Allah yake cewa in wato shi Dhulqarnain Allah ya hore masa kuma ji. Kun san mai mulki da Allah ba mallaka masa duniya gaba ɗaya. Saboda haka kenan wato duk motsin duniyar nan yana ji. Sannan kuma wato da ya ji haya haya sai ya tashi je wajen. Cikin lokaci kankani kawai sai ya gan shi a wajen. Sai me ya faru? Haka mai mulki yake. Kullum yana contacting talakawansu ne, yana tafiya ya sadu da su. In ya sadu da su sai ya ji damuwansu. Ba mai mulki ba ɓoyewa yake a cikin ɗaki in an zo ganin sa sai an cika fom ba. Ko da an cika fom ɗin kuma an kai masa sai ya ga dama sannan ya fito. Ko kuma sai in ya ganka da riga mai kyau sai ya ji Alhaji wane ne ya zo, ko kuma ranka ya ɗaya wane ne. To in haka yake yi ba zai gama lafiya ba da mulkinsa. Domin shi yauna ina mulkin wasu mutane kenan banda wasu. Zai ji kukan wasu ba zai ji na wasu ba. Mai mulki ko kowa na shi ne. Saboda haka mai mulki mai basira mai hankali kullum yana ɗaukan kowa na shi ne. Ko talaka ya zo wajen shi da rigansa mai kazanta da mummunan sifa zai tsaya ya saurare shi. Domin Allah ya tura shi ba shi kawo kanshi ba. Wataƙila ya zo da waɗansu hikimomi da zai taimake shi wajen gina mulkinsa shi bai sani ba. Saboda haka shikenan Allah ya ce inna makkanna lahu fil ardi, mu ne muka bashi mulki a bayan ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababa, muka bashi hanyar saduwa da duk wani irin abin da yake buƙata. Na'am.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجد عندها قوما قلنا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ بهم حسنا.
Na'am. Shi ba sababan sai ya kama hanya kuma ya kama tafiya. Hatta idza balaga matli al shamsi, sai ya ji haya haya wajen abin nan duniya ta yamma, magribar shams inda nan take sulmuya. Rafa an ce an ka ta sau miliyan kashi ya fi girman duniyar nan. Rana wannan a kasa shi kashi sau miliyan, kashi ya fi girman duniyar nan. A sai to rana nan ba faɗuwa take ba, wato sulmuya take, sai kamar tana sulmuya. Za mu tabbata yake har ta da balaga maghrib shamsi, har sai da ya isa ainihin wato inda rana al-muradu bihi anna balaga akhiru, wato ƙarshen bangon duniya ta yadda. Shikenan sai ya ga wato abin da magriba shamsi kenan rana take sulmuya. Wajen hada daidai wajen sai da ita rana daga sai tana sulmuya ne fi ainihin a cikin wani teku ana ta mai bakin kasa. Sai ga rana wato tana sulmuya da cikin wani tekun kuma mai bakin kasa. Na'am.
فوجد عندها قوما قلنا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Wajen da haka sai da waɗansu mutane a nan wajen. Wani irin mutane da su a nan wajen. A mutanen wa kafirai ne. Ba ta aiko musu wani annabi. Lam yusaka ilaihim min ba aiko musu wani annabi ba ce. Allah sai muka ce masa ya zal qarnain, wato muka ce masa ya kai qarnain, imma an tu'adaba waɗannan mutane ko dai kai musu azaba, in kaga dama kai musu azaba, ka yaƙe su, ka kashe su, wa imma an tattaka da kafin kuna, ko kuma ka riƙe wanda mai kyau mai su. Waɗannan mutane mun baka zaɓi cikin biyu, ko ka yaƙe su ka kashe su kafirai ne, ko kuma ka kira su zuwa ga addini ne sauƙi sana. Wato imma cikin biyu ka zaɓi abin da wanda kaga yafi kai. Me ya ce?
قال أما من ظلم فسوف نعذبه.
Kasa ya ce amma wanda zanci kan fa sawfa nu'adhibu, za mu yi masa azaba. Wanda ya kafirci ya zalunci shi kan ba za mu ƙyale shi ba, za mu yi masa azaba.
ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Na'am, sannan sai a radda ila rabbi, sannan a koma da wajen ubangijinsa. Wa yu'adhibu shi Allah masa azaba, azaba na kura, azabatu abakka. Kaga sai Allah sai kulna, sai mun ce ya ne wa da'ullahi iyahu, kiran Allah gare shi ɗin nan in kana wahayin, wato idan kira ne, in kana nabiyan ko in kana nabiyan, idan annabi ne fa bi wahayi, da wahayi ne kiran Allah ya masa, wato da wahayi ko in kana waliyan, idan kuma wali ne fa ala lisani nabi, to kiran da Allah ya masa akan harshen wani annabi ne.
Wani na tambayan ka akan wannan magana.
Na'am.
Me kace?
Me kace? Oh, tambayar da yake so ya ce ya ma annabi kenan. Wato kaga abin shine ya ce kullu ya zakarne, sai muka ce ya zakarne. Ah, Allah ne sai muka ce ya zakarne. Shine Allah ke cewa wani da'ullahi ya kiran Allah da ya sakina in kana nabiyan, idan annabi ne fa bi wahayi, to wahayi Allah sai ya turo ma Jibril ya kira shi ya masa wannan. Wa in kana wali, ya ba annabi wani wali ne na Allah, wato bawan Allah ne na masoyi, fa ala lisani nabiyin, to kiran Allah ya aiko Jibril zuwa wajen wani annabi ne, annabi wato abin nan ya kira akan harshen nan annabi ne. Ilhamu ilhama lil nabi, in ba annabi ba ne la yakunu sharra, ba ya kasance sharra. Shine Allah ya ce masa imma an tu'adhiba, ko dai kai waɗannan mutane azaba bil qatl kashe su, wa imma an tattaka fihim husna, ko kuma ka su sai cin biyu kai ɗaya. Yace
قال أما من ظلم فسوف نعذبه.
Kada ya ce amma man zalama, amma wanda ya kai yayi shirka, fa safa nu'adhibu, shi mai da sauran masa azaba nan za mu kashe shi.
ثم يرد إلى ربه
Sannan kuma ya koma wajen ubangijinsa fil akhirati al akhirah,
فيعذبه عذابا نكرا.
sai Allah ya sa azaba a bar jama'a.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى ونقول له من أمرنا يسرا.
Amma wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, sai ka ina sakamakon kyau ita ce aljanna. Wa sanaqulu lahu, da sanan kuma mun faɗi min amrina na daga umarnin mai yusra, wato sai sauƙi, aina amuru kuma ya sai za mu umarci shi abin da zai sauƙi gare shi.
فجعل سببا حتى بلغ مطلع الشمس.
Kaga sai ce wa sanaqulu lahu min amrina yusra, da sanu za mu faɗa masa irin da ya zama sauƙi daga gare mu. Ana na da mu umarci shi bima yasura alaihi, irin abin da zama sauƙi. Kaga amma ka nan wallahi idza yasha wa nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa inna sa'yakum. Sai ce
وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فنيسره لليسرى.
ci gaba. Wa amma man bakire
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
wa kadzaba, kaga sai ce na amurku ma yasulu alaihi, za mu umarce shi da irin abin zai zama masa sauƙi. Kaga sai Allah ya ce amma man ata, amma wanda ya ɗauki dukiya sai ba da gina addini don gina hanyar Allah, in yi dukiya to zai ba da gina addini ne don taimakawa inda ya dace, wata ka kuma ya bi tsoron Allah, ya bi dokokin Allah, sadaka da ya gaskata wato magana Allah, ya gaskata littafin Allah, shi ke husnan abu mai kyau. To irin wannan mutum fa yasirrahu lil yusra, da sanu za mu hore masa hanya wanda zai kama ta da kai shi zuwa gaske. Rayuwarsa kaga yana samun komai cikin sauƙi, komai duk tsanin abu za ga wato a wajen shi sauƙi. Wa amma kila, amma wanda ya rawa da dukiyarsa ya ki ɗauka ya ba da gina a cikin dukiyar da wajen kiraranci, wasu ta gana kuma da shi kansa kawai, kansa kawai sai ma Allah kansa wai sani Ba su karanta littafin Allah, ya karanta maganar Allah, an Allah ya kai ku rasul amma lam ya fasanu ya sirruhu da shi kan wannan da sanda mu hore masa wata hanya kuma da zai kama ta ya bita lil usra, wato wasu za ta kai zuwa ga wahala. Za a ga rayuwarsa wahala ce kawai a rayuwarsa, ya zauna ya huta Allah ya ki. To nan shine yake cewa wa amma man amana wa amila salihan, amma wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, falahu jaza al husna, ina da sakamako mai kyau, ita ce aljanna kenan. Sai ya ce wa sanaqulu lahu min amrina yusra, da sannu shi kan za mu faɗa masa irin abin da wato na umarce sa, za mu umarce shi bima yasulu alaihi, da irin abin da zai zama sauƙi. Na'am.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس.
To kun ji yadda ya samu wancan mutane a wato a bangon duniya ta yamma ko? To daga nan kuma ko me yayi da su ba mu sani ba, amma an ka samu hadisai ya bayyana yadda ya yaƙin da yadda ya tafi da su da menene. To yanzu kuma ya dawo bangon duniya ta gabas, sun mata ba sababan, sai ya kama tafiya kuma ya bi hanya, hatta idza balaga matli ash-shamsi, har sai inda ya kai inda rana take hudowa, wato
على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
wajadaha da ya tafi, wato sai wajadaha sai tadda rana ta tsalo in ta tashi hudowa fita, wato tana fitowa ne ala qaumi akan wasu mutane. Su waɗannan mutanen lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya musu wani shamaki wanda zai kare tsakaninsu da rana ba. Sai je ta ita da waɗansu irin mutane a can. Waɗannan mutane wato suna rayuwa ne a wani irin wato tsirara suke rayuwa, aihuwar uwarsu su waɗannan mutane, saboda tsananin talauci kurum ba su ma da gida, wato ba su da inda suke kwanciya, saboda tsananin talauci tsirara suke rayuwa. Kasansu kuma ba la tahmidul bina, ba ta ɗaukan gini, saboda kasan ba mai ɗaukan gini ba ne. Amma akwai duwatsu a ƙasan, akwai ramummuka, idan rana zai fito sai su yi maza maza sai shiga cikin ramummukan nan. Idan rana ya ɗaga sama sai su fito kuma su nemi abinci. Haka suke waɗannan mutanen ne. Shine ya ce sun mata ba sababan, sai ya kama hanya kuma ya tafiya wato wajen gabas din kenan. Hatta idza balaga matli ash-shamsi, har sai inda yadda kai inda rana take hudowa, mawdu tulu'iha, inda take hudowa, waje da ha sai ta da rana ashe tatlu tana hudowa ne ala qaumi akan wasu mutane, lam naj'al lakum min duni hasira sitra, ba mu sanya musu wani shamaki tsakanin su da rana ba. Min libasin, ba su da sutura, wala sakafin, ba su da wani rumfa ko wani irin gini, li'anna arduhum, saboda kasan su la ta'milu bina'i, ba ta ɗaukan gini. Walahum surubun yaghibuna fiha inda tulu'i shamsi, suna da waɗansu ramummuka a cikin duwatsu, sai su shiga ciki su ɓoye sanda rana za ta fito. Wa yazharuna inda irtifaiha, in rana za ta daga sama, ta daga sama, sai su fito kuma su nemi abinci. Me ya faru a can?
كذلك.
Allah ya ce haka nan al'amarin yake.
وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Rayuwar Zulkarnain, Allah ya ce mu muka san komai game da rayuwarsa, mu ke ba da labari, ba mutumin da ya san rayuwarsa a duniya irin mu, inji Allah. Mu ne muka san labarinsa, duk mai ba da labarinsa in ba mu ba ne ƙarya yake yi, ba gaskiya ya faɗi ba. Abin da kake gaya musu nan gaskiyan labarin kenan. Ci gaba da gaya musu.
ثم اتبع سببا.
To sai bacan kuma bangon duniya na gabas, sai dawo kuma tsakiyar duniya. An ce wani wuri wajen arewa, ba arewa mu na Najeriya ba fa. Kai wani ce to wajen Sokoto ko ka san mutanen na bai ba shi ba wajen ba. In ka samu tafsirin Safwatut Tafasir na Aliyu Sabun. Na'am.
حتى إذا بلغ بين السدين.
Da ya je can tsakiyar duniya din sai ya tarar da waɗansu ainihin manya-manyan duwatsu guda biyu, wato duwatsu ne guda biyu masu girma masu tsawo. Sun tafi, wannan babban dutsen ya tafi haka, ga kuma wannan babban dutsen ya tafi haka, kuma yana da tsawo a sama, wannan dutsen ma yana da tsawo a sama, amma tsakanin duwatsun akwai babban titi, babban hanya. Da ya je sai tadda ainihin wato waɗannan manya-manyan duwatsu guda biyu. Shine ce sun martaba a sababan has, wato sai kama tafiya kuma hatta idza balaga bainas saddain, har sai da ya isa tsakanin waɗannan manya-manyan duwatsu guda biyu. Na'am.
وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Waje da sai tadda waɗansu wato kama wasu irin mutane min dunihi ma, wato kan akai zuwa ga dutsen, wato a gaban dutsen, kaman ga duwatsun can, kan akai zuwa ga dutsen, wato kaga a gaban dutsen kenan. Sai tadda waɗansu irin mutane, su kuma suna rayuwa ne a nan wajen. Su waɗannan mutane la yakaduna yafqahuna qawla, ba su kusan wato fahimtar magana, saboda nisantansu da mutane kawai, har ma wato kaga wato ba su iya fahimtar maganar kowa, sai su yaran su kawai rayuwar da suke a wajen. Kuma an ce mutane masu i'ina ne, in ka musu magana wato sun samu, in ka tambaye su, in suka tashi magana maka magana, sai wato sun sha wahala wajen bayyana maganar nan. Na'am.
قالوا يا ذا القرنين.
Shikenan da ya zo sai kawo rangadi. Wannan yana gwada me? Cewa shugaba ya riƙa rangadi na saduwa da mutanensa, ya tashi daga nan ya je nan ya tara mutane, me ya damuwan ku, irin abin da ya kamata a taimaka musu a lokacin, in ya ga da hali ya musu alƙawarin cewa in Allah ya da za a taimake ku, za a mu kaza, in babu ce ku yi haƙuri, in Allah ya kawo lokaci za a mu. Kaga wannan zai sa talakawa su so shugaba, kuma su san cewa shi na Allah ne. Amma yana zaune abinsa kawai, yana shan AC abinsa kawai, sai ya riƙa ba da command, ayi kaza ayi kaza, sai a je ayi barna bai sani ba, in barna ya faru kuma sai abin ya dawo kashi a ce da saninsa ne.
Saboda baya contacting mutane, baya saduwa da su. Na'am.
قالوا يا ذا القرنين.
To da ya je wajen shikenan sai suka kewaye shi. Kalu sai suna gaya masa damuwansu. Kalu sai suka ce ya dal qarnain, ya kai dal qarnain.
إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Na'am. Kalu sai suka ce ya dal qarnain inna ya ajuja wa ma'ajuja, hakika akwai waɗansu halitta suna nan. Yace me damuwanku? Suka ce mu damuwanmu a nan akwai waɗansu halitta na Allah suna nan. Kaga waɗancan duwatsu? To bayan duwatsu akwai waɗansu halitta suna bullowa, ga su da yawa, ga su da girma, ba su da kyan gani. Sai su shigo mana, ba sa shigowa daga shekara sai shekara. Idan suka shigo mufsiduna fil ardi, suna masu barna a bayan ƙasa, suna mana ta'adi. Ruwanmu da muke sha su shanye, abincin mu, noman mu, gonakin mu, sai abincin ya fita da kyau, muna shirin mu je mu girbe, sai su shigo rana ɗaya su cinye abincin ƙasar mu gaba ɗaya. Nan mu mu ba da sun kama mutum sun mana shi sai masa da suka shi sai su yadda shigawa ya mutu. In suka shigo duk shekara ba mu da kwanciyar hankali. Saboda haka tunda Allah ya kawo ka, muna gaya maka damuwan mu. Su waɗannan mutane, wato waɗannan halitta, wato ya ajuja wa Ma'ajuja sunansu. Ko ka ce ya ajuja wa Ma'ajuja, ko ka ce ya juja wa majuja, shine ce bil hamzati, ko ka kira shi da alhamza ka ce ya ajuja wa Ma'ajuja, kuma ka ce ya juja wa majuja. Isma suna guda biyu, adam ya ne na gwara na ainihin wato ajamai li kabila ce, saboda na su kabilu guda biyu kuma falam yansarfa, ba sa sarrafa ga nahawu. To su waɗannan halitta mufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa. Saboda haka fa hal naj'alu laka karja, shin ba za mu baka wani dukiya ba, mu baka wani lada, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, don ka sa mana wani katanga da zai kange ya kange tsakaninmu da waɗannan halitta. Ba abin da ba mu ka sa mana wani katanga wato wanda zai kange tsakaninmu da waɗannan halitta. Sai ya ce musu mai
قال ما مكني فيه ربي خير.
Qala la kutira bani la kanni fihi rabbi khair, irin abin da Ubangiji na ya bani ya fi abin da za ku bani na dukiya. Ubangiji ya magana wato bayi a bayan ƙasa, saboda haka ba ku da wani abin da za ku bani wanda ya fi wannan. Sai ya ce musu me?
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Sai ya ce abin da nake so da ku, ku kawo mini samari. Fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da waɗansu samari masu tsananin ƙarfi, ku kawo min su. Su waɗannan samari wato za su taimake ni wajen wani babban aiki. Idan samarin nan suka zo suka taimake ni wajen wannan aiki, aj'al bainakum wa bainakum radma, zan sanya wato wani irin katanga mai ƙarfi tsakaninku da su. Kun ga can suna magana akan sadda ko? Suka ce fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainakum sadda, ba ma baka wani ijara ba, mu baka lada, mu tara maka dukiya domin kai mana wani babban aiki, ka sanya mana katanga tsakaninmu da waɗannan mutane. Sai ya ce musu atuni sai ya ce musu fa'inu
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Sai ya ce kun ce in sa muku saddan, wato wani abin da zai kange tsakaninku da su. To in kuka kawo mini wato samarin nan kuka taimake ni da su, ba ma saddan ba, zan sanya muku radma. Wato radma ya fi saddan ƙarfi, dukansu wato abin nan katanga ne, amma kuma wato irin katanga da kuke tsammani nan zan sanya muku katanga da yafi wanda kuke tsammani nan ma ƙarfi. To shikenan sai aka tara masa samari. Kun ga a lokacin ba bai koma office ba ko? Ko ina ya samu office ne, wurin aiki ne a wajensa. Haka yake, bai koma office ba. Daga nan kawai shikenan sai aka je aka tara masa samari. Samarin nan da suka haɗu sai ce to ku biyo ni. Samari suna bin sa. Kun san kuma saurayi in za a masa abin da yake so, gashi kuma abin ya shafi addininsa da mutuncinsa da rayuwarsa, suna ganin Allah zai raba su da wahala. To kalle shi da yake tafiya ga samarin a bayansa. Saboda haka da zuwa sai ce ku tone nan. Kawai suka kama tonewa, suka kama tonewa, sai sun da wani mutanen da ala qadar hijara kamar bulon na siminti, suka dinga fitar da shi, ba san abin na wurin ba. Suka dinga fitar da shi, suka tara. Yace to ku kwasa ku kawo ku kai gindin dutsen nan. Suka kwashe suka kai gindin dutsen nan, aka tara shi a wajen. Me kuma ya faru?
آتوني زبر الحديد.
To shikenan sai kama aiki kuma. Sai wani concrete foundation tun daga ƙasa yasa aka tone ƙasa, ya wani irin foundation mai ƙarfi na gaske, sai da ya zo sama tukun. Shikenan sai ya ɗauki waɗannan ƙarafuna sai yana shiryawa, sai ya sa ƙarfi a nan, ya sa ƙarfi a nan, ya sa ƙarfi a nan, ya shirya, sai ya kawo abin nan charcoal, gawayi, sai ya zuba, sai ya kawo kirare, sai ya zuba tsakanin ƙarfe da ƙarfe, ya sa kirare, ya sa gawayi, ya sa kirare, ya sa gawayi. Haka ya shirya karfen nan sai da ya tafi dai sama, wato ya daidaita tsakanin waɗannan manyan duwatsu guda biyu. Shikenan sai ya je ya kawo zuga ziki, ya ina abin da makera ke Zuga zigi, babban manyan manyan zuga zigi, ba ƙanana ba irin na makeran unguwanku ba, irin wannan ba, babba ne wannan. Aka zo aka sa, idan aka sa zuga zigi, katti ne samari a baya suke zugawa, suke hura wannan wutan din. Da ya sa zuga zugi tsakanin wannan ƙarfin a ƙasa ƙasa, shikenan sai ya zo ya sa wuta, sai ya ƙyatta wuta, shikenan sai ya sa a nan, ya sa a nan, ya sa a nan, ya sa a nan. Ya ce to abin da za ku yi kawai ku yi ta zuga, kar ku wani, ba ku da wani aiki sai wannan. Shikenan samarin suka kama zuga, suka kama zuga, sai da ainihin wato ƙarfin nan ya haɗu da wannan gawayi, ya haɗu da kiraren nan, shikenan sai ya kame kawai, sai wuta wajen ya zama jawur. Dama zuga zugin yana da tsawo yadda yake, ko da abin ya yi zafi wato za a iya ba dafe shi da abin ba, babba ne kuma yana da tsawo, samari katti suna gefe can suna ta zuga, wato abin ya zama jawur. In ka hango shi kurun gashi nan wuta kawai. Kala sai ya ce ato ne zubar alhadid, ku kawo mini jan tagulla kuma narkakken tagulla, ku kawo mini narkakken tagulla. Narkakken tagulla an aka zuba shi tsakanin ƙarfe da ƙarfe sai ya zama sanadari, sai ya kame. Kun ga Qur'ani ya karanta da wani abu kuma hikima. Science ne ko? To shikenan aka ɗauko narkakken tagullan nan sai aka zuba akan wannan ƙarfin nan almuhuma wanda aka hura shi ya zama wuta ɗin nan. Sai kuma me ya faru?
حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Hatta idza sawa baina sarfain, har sai da ya daidaita tsakanin waɗannan manyan duwatsu guda biyu, kalan fuku sai to ku yi ta zuga kawai, ku samari ba ku da wani aiki sai zuga kuma. Ya abin ya faru?
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Wato suka dinga zuga hatta idza ja'alahu naran, har sai suka mai da wannan ginin nan, wannan katangan nan, suka mai da shi naran, sai suka mai da shi zama wuta. Kaga a nan malaman balaga suna da wani abu, suna magana akan ainihin wato abin nan, idan ana magana akan tashbihi, a ce akwai tashbihi muakkad, akwai tashbihi mufassal, akwai tashbihi mujmal, akwai tashbihi mursal, akwai tashbihi baligh. To tashbihi baligh shine wanda aka shafe ainihin wato adatu, ko aka shafe ainihin wato adatu dinsa, wato hatta idza ja'alahu naran, kamar an ce anta ka anta ka anta abin nan, anta kal asad fi shaja'a, kaga anta mushabbahu, asad mushabbahun bihi, kaf adatu tashbihi, shaja'a abin nan wajahu shaba. Wajahu shaba na ake gane ka zagi mutum ko ka bata shi. Prosody, wannan wani ilimi ne na prosody, balaga. To kaga in aka ce anta asad, kai zaki ne kawai. Kaga maimakon a ce anta kal asad fi shaja'a, sai aka ce anta, kaga sai aka ce an shafe kafu tashbihi, ba ma ainihin wato ba abin nan adatu din shine wannan kaf din. Anta kaga mushabbahun ne, ko anta mushabbahun ne, kaf adatu tashbihi, asad shine mushabbahun bihi, shaja'a shine wajhu shaba. To sai aka ce hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya mai da shi wuta, sai ya zama wato kaman kaga mutum ka ce zaki, bari ka misali da Hausa don a gane. Da ganin mutum ka ce zaki, me kake nufi? Wato shi kaman zaki ne wajen jarumtaka. Da ganin sa kawai sai ka ce ba ma kaman zaki ba, sai ka ce zaki. Wato suka dinga abin nan zuga ɗin nan, hatta idza ja'alahu naran, har sai da ya mai da shi wato wuta. Da ya mai da shi wuta, kala sai ya ce atuni ufrik alaihi kitra, ku kawo mani narkakken tagullan nan zuba akai. Aka kawo narkakken tagulla, shikenan sai ya zuba akai. Me kuma ya faru?
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
To shikenan da ya zuba narkakken tagulla akan wannan ƙarfe wanda ya ƙone da wuta ya zama wuta ɗin nan, shikenan fasara shay'an wahidan, sai ya zama abu guda. Duk yadda kai da abin nan don ka huda ba za ka iya ba. To shikenan sai da ya gama wannan aiki sai ya tara su kuma ina musu magana. Sai ya ce fa masta'u an yazharuhu, su waɗannan halitta dulkar abin nan ya ajuj wa ma'ajuj ba za su taɓa samun iko su hayo ta sama ba su diro. Kun ga yadda abin ke da tsawo, suna dirowa kuma to shikenan ya duk wanda ya diro ya halaka kenan. Wa mastata'u lahu naqba, kuma su huda hidan su fito ba za su iya ba. Shikenan aikin da ya musu kenan. Me ya faru? Eh? To gashi kuma an ce lokaci yayi.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na farko daga Muhammad Ahmad zuwa ga malam.
Ku saurara mu karanta tambayoyi don Allah. Na'am.
Daga Muhammad Ahmad ya ce ina so malam ya mini ƙarin bayani game da kunuti da ake a cikin sallar asuba, saboda na ga a cikin kawaidi an ce wanda ya bar kunuti ba zai kabali ba ko badi.
To kunuti yana da kyau. Eh? Alqunut yana da kyau, mustahabi ne. Kuma abin nan akwai alqunut da annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan witri: Allahumma ahadini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik li fi ma ataita, har zuwa ƙarshe da sauransu. Na'am.
Sai Sai kuma wani wanda bai rubuto sunan shi ba ya ce yaya muhimmancin sa lalle ga matan musulmai?
Wannan yana da kyau, ba daidai ba ne mata ta bar kafanta ba lalle kamar kafan namiji. Akwai wani sirri a cikin lalle, yana jawo hankalin miji.
Tambaya na biyu kuma yana cewa yaya hukuncin matan musulmi masu kona gashi, wato su yi famin?
Ko na gashi?
Eh.
Irin na arna?
Irin na arna, irin na matan arna.
A to matan musulmi kan tana musulma ta kona gashi, ba sai ta tsaya ta jira sanda za ta mutu ta ma Allah ya kona ta ba. Shine duk mutumin da ya ɗauki kuɗi ba matansa ta kona gashi, ya ɗauki kuɗi ya bata ta shiga jahannama ne. Ko kuma ta ɗauki kuɗinta ta bayar ta kona wannan gashi, to sai ta jira sanda za ta mutu ita ma Allah ya kona ta. Da kona gashi ma za ta ga fuskanta sama canzawa, ya sama dawa irin nawa, irin na arna. Allah ya tsare mu.
Sai kuma daga wanda shi ma bai rubuto sunan shi ba, ya ce shin idan mutum na azumi wai ba zai yi wanka da sabulu mai kamshi sosai ba, ko kuma ya shafa mai mai kamshi, ko kuma ya sa turare ko tozali?
Ba gaskiya ba ne. Zai wanka da sabulu mai kanshi ya shafa turare, sai dai tozali ne ba zai sa ba. Amma in ya sa tozali da asuba kamin alfijir ya fito, ko da da rana abin nan tozalin ya fito ga bakinsa ba komai.
Tambayar sa ce shin idan abu ya samu mutum kamar ciwo ko wani abu haka, kuma iyayensa suka kawo mishi rubutu ya sha, amma daga baya amma suka tilasta mishi har kuma ya sha rubutun nan, daga baya kuma ya zo yana ladama kai, yana da ya sani.
To Allah ya gafarta masa domin an matsa masa yayi abin da shi baya bai dace da addini ba. Amma nan gaban an kawo rubutu shi a ba addini ba ne. Eh, karɓa ya zubar.
Sai kuma takarda daga hannun yarinya zuwa ga malam, ta ce tambaya na shine menene hukuncin uban da ya yi wa yarsa auren dole alhali ga wanda take so, saboda wai don bai da kuɗi?
Bai kyau. A'a, in dai mai addini ne take so ya hana shi, kaga bai kyauta ba. Domin kullum wajen aure ba kuɗi ake kallo ba, addini ake kallo da kuma mutuncin mutum. Har an ga mutum mai addini ne kuma mai addinin ƙwarai mai mutunci, kaga wajibi ne a bashi. Kuma mutumin da ɗauki an sai ba mijin da bata so, kaga bai nemi zaman lafiya ba. Ko da ina son wannan ba zai zauna da shi ba, ita za ta zauna da shi kuma ba ta son shi. Kaga auren dole ina kawo rashin zama lafiya tsakanin miji da mata, wanda yake abin ya ɓaci kuma sai ƙoƙarin ɓata zumuncin da ke tsakaninku da abin nan.
Tambayar ta na biyu ta ce shin menene hukuncin matan da bata girki da wuri?
To ya kamata ta yi da wuri domin mijinta ya kamata ta riƙa yi da wuri ko? To mu ci gaba.
Tambayar ta na uku ta ce shin menene hukuncin mutumin da ya sha azumi ba tare da wani dalili ba?
Zai yi kafara kuma zai rama wannan azumin. Allah ya sauka.
Sai kuma tambaya daga Hauwa Sule, ta ce menene hukuncin mutumin da ya saki matansa saki uku, sannan daga baya ya zo yana bikunta?
Ai dama biko ya zama dole, wanda ya saki matan saki uku, wato ko bai zo ya biko ba sai Allah ya sa masa jarabanta yadda yake kullum sai ya tuna ta, don yayi abin da Allah ya hana shi. Ka ɗaya ake yi, in kai ɗaya in baka ga mata da ba za ta dawo ba, me ya kai ka yin uku?
Tambayar ta na biyu ta ce menene hukuncin mutumin da ya kira kanshi Ahlus sunna, kuma idan matansa suka ki zuwa gidan biki ya zo daga baya yana musu faɗa?
Ba Ahlus sunna ba ne, ƙarya yake, munafiki ne.
Sai kuma daga hannun Hajiya Asabe, ta ce ina so a yi wa iyayena addu'a wadda suka rasu.
To mu ma Allah gafarta mana da iyayenmu duk gaba da Allah gafarta musu.
Sai tambaya daga hannun Habibatu, ta ce malam, ina son a yi mani bayani akan haƙƙin makwabci da kuma akan haƙƙin mahaifi da kuma haƙƙin miji akan ta da kuma haƙƙin namiji akan mace.
Wannan babban karatu ta abin nan ta abin nan ta ɗauko, amma za mata bayani abin nan mai gamsuwa insha Allah. Wato makwabci wato makwabci yana da haƙƙi uku.
Bari a karanta mata ayar kawai ta je ta fassara kawai.
In kana da makwabci tsakaninka da shi akwai haƙƙi uku. Idan musulmi ne makwabcinka ne kuma ɗan uwanka ne na nasaba, akwai haƙƙi uku tsakaninku da shi. Akwai haƙƙin musulunci, akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙin ƴan uwantaka. Idan kuma ba musulmi ba ne, ɗan uwanka ne, akwai haƙƙi biyu. Akwai haƙƙi nan na ƴan uwantaka, akwai haƙƙin maƙwabtaka. Idan kuma wato ba musulmi ba ne, ba ɗan uwanka ba ne, amma makwabcinka ne kafiri, akwai haƙƙin maƙwabtaka. Duk waɗannan kada ka cuce su, kada ka yi irin abin da zai ta musu da hankali. Wannan haƙƙin makwabci kenan a taƙaice. Haƙƙin uba akan ɗa ce? Haƙƙin iyaye akan ƴaƴa ko? Haƙƙin iyaye akan ƴaƴa wato abin da ya zama wajibi ƴaƴa su yi wa iyaye kenan. Eh? Wato kaga su musu biyayya ba bisa sabon Allah ba. Kar su ko jiya mun karanta cikin suratul Isra'i ko shekaran jiya ne cewa kada mutum ya yi wa ya ga babansa mugun magana, kar ya daure masa fiska, kar ya ga masa magana da ba daidai ba, ya taimake shi in bai da gida ya bashi gida, ya bashi sutura mai kyau, ya bashi abinci, ya masa aure, duk abin da ya kamata ya bi don ya rufa masa asiri, ya taimake shi ga zama lafiya, ya yi masa, hatta ma in ya mutu kuma ya yi masa addu'a. Haƙƙin ya'ya kuma akan iyaye a sa masa suna mai kyau. Da farko tukun in ka tashi kawo za ka kawo aya eh za ka kawo wato in ka tashi aure Za ka kawo ai, ina zuwa tukuna. In ka tashi aure tukun, in ka tashi aure wajibi ne ka san cewa ka je ka sama wa wato ɗanka uwa na ƙwarai. Ka je ka samu wata ƴa mai mutunci, kar ka je ka samu wata arniya mai kona gashi kawai, ka je ka rungumo ta ka kawo ta. Da yaro ya tashi kawai shikenan, wataƙila ma ku rabu, dama an yi auren saboda tana son ka ne ba tana son Allah ba ne. Shikenan da kun rabu kawai sai ɗa kuma ya je ga uwansa can arniya ce. Ya abin ya faru? Kaga wannan baka girmama ƴaƴanka ba kenan. Saboda haka wajibi ne kamin ka aure mata sai ka tabbatar cewa tana da kyakkyawan tarihi mai kyau, tana da background mai kyau wajen tarihi, domin ɗanka in ya tashi ya riƙa ganin cewa shi ma mai mutunci ne. Kar kuma ka karuwa kawai ta kama ɗaki tana horewanta kawai, shikenan ka je ka rungume ta, ka je ka aure ta, ka kawo ta. Kwana biyu kawai shikenan, wannan ɗan waye wannan ce ɗan wance ne, wance haba karuwa na kuma da take wajen wadata can kuma abin nan ko? Allah shi sawaka. Sai kuma haƙƙin wa?
Miji ya kan
Haƙƙin miji akan mata, wato wajibi ne miji ya ga cewa matansa tana zaune lafiya lau, kuma yana koya mata addini, yana mata sutura daidai gwargwado, abinci daidai gwargwado, kuma yana kulawa da rayuwanta wajen lafiyanta da sauransu.
Nan ka faɗi haƙƙinta kenan.
Eh.
Haƙƙinta kenan.
Haƙƙinta kenan. To haƙƙinsa kuma wato na farko ta girmama shi, ta san cewa mijinta ne shi ya aure ta da sadakinsa ya kawo ta cikin gidansa, kuma duk damuwanta shi ne. Saboda haka an ce kar ta ɗaure masa fiska. Matan da ta ɓata rai a gaban mijinta Allah ya la'ance ta. Saboda haka kullum ta tsare irin abin da mijinta zai ƙara son ta wajen tsafta. Ana so a ga mace kullum cikin tsafta, kar ta zauna cikin gida da maman nan a zube kaman zabiran aski. Shi ne wato kullum ta yi ƙunshi, ta yi ƙunshi fes fes, ko da ba a kwaɓe kafan duka da lalle ba, wato a irin ƙunshi na yan boko irin na gefe wanda zai jawo hankalin mai gida. Da duk abin da za ta yi don ta sa mijinta cikin farin ciki, ko wani aiki ne kafin mijin ya ce yi kaza, kawai sai ya zo ya ga an yi aiki. Wallahi mijin nan zai so wannan mata ƙwarai da gaske. Amma akwai aya, kar ku ce ko da ka muke magana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am. To ci gaba.
Sai kuma ta ce ita ma a yi mata addu'a, a yi ma iyayenta addu'a wanda suka rasu.
Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta wa iyayenmu duka.
Sai tambaya daga Malam Isa, ya ce ina son a taimaka mini malam ya gaya mini littafi ko hadisin da ya nuna annabi ya yi sadalu kuma ingantaccen hadisi.
Nailul Autar na Imamu Shaukani, juz'i na 2 shafi na 200.
Ya ce kuma ina so a daɗa gaya ma mutanen garin nan muhimmancin daidaita sahu da haɗa kafaɗa da kuma kafafuwa.
Ba sai mutanen a gaya musulmi ko wato akwai muhimmanci wajen daidaita sahu, domin kun ga ina haɗa zuciyar mutane. Ba sai mutanen garin nan kawai ba, wato ka san ai ka san kowa ina son mutanensa shi ne. To ci gaba.
Sai tambaya daga Halimatu Musa, ta ce menene hukuncin matan da ke fushi da mijinta kan abin da ta gani mijin wani ya yi mijin wata ya yi mata?